Shugaban marasa rinjaye na Majalisar Dokokin Kano, haka zalika wakilin al'ummar ƙaramar hukumar Warawa a majalisar ne, wato Honorable Labaran Abdul Madari, ya wannan tonan silili dangane da manufar Majalisar Dokokin Kanan da ma gwamnatin ta 'yan Kwankwasiya, a cewar Madari. Haka zalika Madari ya ci gaba da yin ƙarin haske dangane da dalilin su na karkasa waɗannan masarautu a wancan lokaci na gwamnatin Ganduje, a lokacin da yake a matsayin shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Kanan.
Kasan ita doka kullum ana iya kiranta domin a gyara ta, amma duk gyaran da za a yi wa wannan doka, inda ya shafi abu guda biyu, to ina tabbatar maka da cewa mu 'yan adawa ban ma goyon bayan duk wani abin da za a yi. In ya shafi maganar rushe masarautu ko cire mai martaba sarkin Kano da za a yi akan wannan doka, to mu da 'yan adawa ba mu goyi ba, saboda ita kullum rayuwar nan ci gaba ake yi. Da an ka auna shekara 20 baya da ta wuce, jihar Kano bata wuce mu miliyan 8 ko miliyan 7 ba. Yanzu Kano mun tafi wajen miliyan 20, da haka dole komai a ringa samun sa ana gyara shi, yana tafiya daidai da zamanin da yake.
Haka kuma Madari ya yi martani dangane da dalilin da aka bayar na kiran wannan doka domin a yi mata garan bawul na cewar sun yi ta akan kuskure.
Ai ina so in gaya ma babu wani kuskure a cikin wannan doka. Ita dokar nan tana nan, an kirkiro masarautu, ƙarin masarautu guda huɗu a jihar Kano. Masarautu suna nan guda biyar. An rarraba su kamar yadda aka rarraba su a daidai. Duk wani gyara da za a kawo, ina so in gaya ma, na son zuciya ne, kuma duk wani gyara da za a kawo ana so a maida sa masarautar Kano kamar ita ma tenuwa ta siyasa. Wasu 'yan majalisa ai da su muka yi dokar a ciki. Me yasa a lokacin ba su ce akwai gyara ba?
Haka kuma Madari ya sake ɓara dangane da tambayar da aka yi masa na cewar su ne suka fara sunnanta wannan lamari a lokacin gwamnatin Ganduje.
Ba haka ba ne, bari ka ji ai abin da ke faruwa. A 1960 lokacin da aka ba mu yancin kai, jiha nawa ce a Najeriya gaba ɗaya? Shiya shiya ce. Yanzu kawai ka ce ka rushe masarautu, yanzu mutumin da yake Doguwa sai yake da matsalar da yake so zai kawo ƙara, sai ya ɗauko mota daga Doguwa ya zo jihar Kano. Sarkin Kano yana zama ƙarfe 10 yake zama ya fara zaman fada, sai ya zuwa 15 ma bai samu an kai shi gaban sarki ya yi magana ba. Amma yanzu wanda yake Dogon ya taho Rano, a ranar zai zo ya gama duk abin da zai yi, ya gama ya faɗi ƙorafinsa, kuma ka ga an ɗauki matakan da ya kamata za a ɗauka. A matsalar talaka kusa da masarauta, wannan shi ne ci gaba.
To amma dai ga tonon sililin Madarin dangane da manufar 'yan Kwankwasiyya na Majalisar Dokokin Kanan da ma gwamnatin Kano akan yin garan bawul na dokar masarautun Kanan.
Ai shi wannan kuduri kawai abu uku ne. Na farko, akwai shirin cire shi mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Akwai maganar rushe masarautar Bichi da ake so za a yi. Na uku shine ana so a maida sauran masarautu, in ba a rushe su ba a maida sauran masarautu kamar local government uku uku, a ce sun suke wakiltar a matsayin masarakuna. Wannan su ne kawai, ba wani abu magana gyara a ciki, shine abin da yake kudirin a cikin wannan tsari na ita gwamnatin nan ta 'yan Kwankwasiya. Ita kenan maganar nan.
Haka kuma ya bayyana matsayinsu dangane da wannan lamari a matsayinsu na tsagin adawa a Majalisar Dokokin Kanan.
Amma matakin za mu ɗauka shine za mu ga wa duniya can kuma goyon baya, saboda ai ta majalisa kullum ya kamata mutane su sani majalisa rinjaye ce. Yanzu majalisar nan mutum 38 ne suke cikin zauren majalisar dokokin jihar Kano a yanzu. Ɗaya Allah ya masa rasuwa, ɗaya zaɓensa bai kammala ba, mu kuma 'yan adawa da mu 12 ne za a zauren majalisa, su kuma suna da mutum 26. Da haka da abin da suke so su yi, ba abin da wani adawa zai iya hanawa, ba wani abin da adawa zai iya saka yi. Amma ba za a hana mu fito mu faɗi ra'ayinmu a wannan zaure, kuma hana mu fito mu faɗi abin da ya dace da ya kamata a yi ba.
To Allah ya kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.